Wani hanin ga Allah baiwa ne. Tattalin arzikin Iran zai ƙara haɓaka fiye da yadda aka taɓa gani a tarihin wanzuwar Iran a wannan lokaci, yayin da duka masu siyan man fetur daga hannun Venezuela gabaki ɗayansu sun karkata akalansu zuwa Iran. Lissafin ƙasashe mafiya tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya zai sauya nan ba da jimawa ba sakamakon wannan gagarumin ci gaba da Iran ta samu a halin da ake ciki yanzu. Akala na neman canjawa yayin da rahotanni suka bayyana cewa ƙasar China ta dakatar da siyan man fetur na Venezuela sakamakon al'amura da suka faru tsakanin Venezuelan da Amurka, yayin da ta kuma maye gurbinsa da man fetur da iskar gas daga Iran. Sakamakon matsin lamba da kuma haɗari ta ɓangaren takunkumai da ƙasashen yamma suka lafta. A cewar waɗannan bayanai, tattalin arziki na ƙasar Iran yana ƙara haɓaka da sauri yayin fitar da man fetur daga Iran zuwa China. Wani al'amari ba wai kawai wani mataki ne mafi girma ba, al'amari ne wanda gagarumin sauyi ne a tattalin arzikin Iran a tarihin duniya da muke ciki yanzu. Inda aka ce cinikayyar ba da dalar Amurka ake yi ba, sai dai da yuan na China CNY da kuma zinare da kayayyakin masana'antu na China wanda Iran ɗin take da buƙatar su a halin da ake ciki yanzu. Wasu rahotanni na cikin gida a Iran yana nuna cewa gwamnatin Tehran tana hasashen samar da ayyukan yi na kusan aƙalla miliyan 10 nan da ƙarshen shekara ga matasa, tare da burin Iran ɗin na zama ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya idan wannan tsari ya ci gaba da tafiya ba tare da tsaiko ba. China ta yi wani gagarumin yunƙuri wanda Iran ta yi maraba da shi, kuma wannan shine gagarumin sauyi da Iran bata taɓa ganin sa a wannan lokaci ba. Masana dai suna cewa wannan sauyi na cinikayya yana nuna ƙarfafa alaƙa da dangantaka tsakanin Iran da China da kuma ƙoƙarin kaucewa tasirin takunkuman Amurka da ƙawayenta a harkar makamashi da kuma ɓangarorin kuɗi. Wannan mataki da ƙasar China ta ɗauka yana nuna babban sauyi a tsarin tattalin arziki da ɓangaren siyasar makamashi ta duniya, kuma wannan ba batun kasuwanci ba ne kaɗai, illa saƙo ga siyasa na duniya mai ƙarfi ga Amurka da kuma ƙasashen yamma. Na farko dai, Venezuela tana fuskantar matsaloli masu yawa daga takunkuman Amurka da kuma matsalar da aka samu ta wannan karo da Amurkan ta ɗauke shugaban ƙasarta Nicolas Maduro. A daidai wannan lokacin ƙasar China ta yi yunƙuri na wajen sauya akalarta, yayin da al'amarin ya sauya wa Iran tarihin tattalin arzikin ƙasarta. A taƙaice dai, wannan al'amari da yake faruwa yana nuna cewa duniya tana tafiya zuwa ɓangaren tattalin arziki mai ƙarfi da wasu ɓangarori da dama, multipolar world, ma'ana China na ƙarfafa gwiwar ƙasashe da ke ƙarƙashin takunkumi, yayin da Iran take amfana da wannan dama wajen gina ƙarfinta, yayin da Venezuela ke ƙara fuskantar barazana da kuma durƙushewa a halin da ake ciki yanzu sakamakon tattalin arzikinta ya koma ƙarƙashin Amurka. Wannan sauyi yana iya canzawa, yana kuma iya sauya taswirar siyasar duniya da ɓangaren tattalin arziki da kuma makamashi na duniya baki ɗaya cikin 'yan shekaru masu zuwa. 'Yan uwa, ya kuke ganin wannan gagarumin sauyi? Wani fata za ku yi wa Iran? Wani kuma fata za ku yi wa China da su da waɗanda suke ƙarƙashin takunkuman Amurka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.